Kana yaɗu inda naumi. An samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ya zo bacci yana karanta wannan addu'a, yana cewa: Allahumma rabbas samawati saɓi, ya Allah ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. An gane maganar da kyau ko? Ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya, rabbi samawati saɓi wa rabbil arshil azim, kuma ubangijin gado mai girma. Rabbana wa rabba kulli shay'in, kai ne Ubangijinmu, kai ne ubangijin komai. Munazzilut taurati, munazzilat taurati wal injil, kai ne ka saukar da attaura, kai ka saukar da injila, wal furqan, kuma kai ne ka saukar da alqur'ani. Faliqul habbi wan nawa, kai ne ka kagi ƙwaya da ƙwallanta, kai ka kagi ƙwaya da bawanta. Ina fata an fahimta. La ilaha illa anta, ba wanda ya cancanta a bauta wa sai kai. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahu akbar. Allah, ina roƙonka tsari daga dukkanin wani abu wanda kai kake riƙe da maƙyangyamarsa. Nasiya ita ce nan goshi ko ƙarshen goshi nan, ma'ana inda kamar ka ce asirkar sa, ba sai inda aka jahi sannan zai tafi ba, ko kuma linzamin doki, ba sai inda mai tuka ya kaɗa shi ba. To Allah shi yake da maƙyangyamar kowa, sai inda ya ja ka za ka yi. To kace kana roƙon tsarin Allah daga duk wani mai sharri. Ina fata ana fahimtar magana. Wani mai sharri wanda Allah ke riƙe da maƙyangyamarsa. Kaga yanzu a nan kaga mai duk wani mutum da aljani da ɗan adam da ƙwaro. An samu wani daga cikin magabata, jama'a, ya yi tafiya a dokar jeji, sai ya samu guri zai huta. Da ya samu guri zai huta, sai ya sa hannunsa, sai ya bismillah, sai ya yi zane haka, ya yi da'ira, sai ya tofa: a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. Wannan addu'a da Annabi ya ce ina iza nazala manzilan, ko idan mutum ya sauka a masauki, to ya karanta wannan addu'a, Allah zai kare shi daga sharrin kowanne mutum ne. In gida ka gina, in wane ne, ka karanta wannan addu'a a ciki, Allah zai kiyaye ka daga sharrin wannan gida. In ma gurin akwai aljanu ko jinnu ko kaza, ka ji mutane sun kaura a gidajensu suna fama da su ce ai gidan akwai matsaloli, suna jin wata ƙara, suna jin wani ihu, suna ji ana kiransu, suna jin waye waye waye. Wannan magabaci sai karanta addu'a, sai ya shiga cikin da'irar kawai, sai ya kwanta abin shi cikin jeji. Kasancewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. In dai ka yarda da Allah, baka da matsala wallahi. Amma in kana da shakka da Ubangiji, wallahi baka isa ba. Wannan shakkar ba za ta bari abin da ka roƙa ya samu ba. To amma su magabata da ke da gaske suke yi, abin da duk suka ji daga Allah ko daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauke shi ba maganar kokonto ko tunanin kai anya wannan abu, a'a, su da gaske suke. Wallahi da ya karanta kawai sai ya shiga ya kwanta, ya ta sheƙa bacci, sai can kusan ƙarfe 3 da wani abu na dare kawai sai ya farka. Yana farkawa aka ce sai ya ga wani zabgegen maciji ya zo jikin da'ira, sai zagaye da'irar yake, ya fasa kai, katon maciji yana ta zagaye wannan zanen, ya samu ya shigo cikin zanen ya sare shi, abin ya gagara. Budar bakinsa sai ya ce, na gode wa Allah da ya kawo maciji domin ya gadi na. Ka ji ƙarin tauhidi kan tauhidi. An gane magana da kyau? In kai ne ka suri jakarka ka fita a guje, kuma sai daga tun da ka fita a da'ira sai macijin ya zagaya kuma ya same ka, ko ba haka ba ne? Amma shi kawai ce na gode wa Allah da ya kawo min maciji ya gadi na, kawai sai ya gyara fulansa, sai ya ƙara mai da kansa, sai ya wuce. Ka ji maza malam. Wallahi malam. An gane magana da kyau ko? Da asuba yana farkawa ya ji sanyin asuba, asuba ta yi, ya farka, yana farkawa ya yi alwala, ya yi sallah a cikin da'ira, ya leƙa bai ga komai ba, ya ɗauki jakarsa kawai ya tunkari hanya, kuma kawai ya gaba abin shi. Haka ake so ka zama dangane da Ubangiji. In Allah ya ce ko Annabi ya ce addu'a kaza tana maganin kaza, ka sa yaƙini, ka sa tabbas a zuciyarka, kawai ka yi kuma ka jira amsa. Kar ka ji wani abu wallahi ko wata shakka ko tunani, wallahi abun mai yiwuwa ne, tabbas ne, in dai daga Allah ko daga manzan Allah ne. An gane magana da kyau ko?
To wannan shine. Saboda haka akwai sharrace-sharrace a duniya, da mutanen da kake tare da su, da wanda suke tare da kai, da wanda suke ka, kowa na nufin ka da sharri. Kai ma aka yi rashin sa'a kana nufin wanda sharri, ko ba haka bane? To kai karka nufi kowa da sharri, kai kuma naka sai kai addu'a. Ga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane maganar da ke ko? Saboda rayuwar ta zama sai da addu'a, sai da addu'a. Bi man yathiqul insanu fi man yanubuhu, wa min aina lil hurril karimi sihabu, wa asbaha hadha an-nasu illa aqalluhum zi'aban ala ajsadihin thiyabu. Haka mawaki yace bi man yathiqul insanu fi man yanubuhu. A yau a rayuwa da wa zaka yadda ne? Waye ne wanda ba waye ba? Waye ne bai ci amanar ka ba? Waye ne wanda bai maka munafurci ba? Bi man yathiqul insanu fi man yanubu, wa min aina lil hurril karimi sihabu. Ya yaushe mutumin kirki, bawan Allah, zai samu abokin arziki, aminin kirki wanda zai zama yana ƙaunarsa? Wa asbaha hadha nasu illa aqalluhum. Mawaƙi ya ce ga mutane sun wayi gari in ba 'yan kaɗan daga cikinsu ba, zi'aban, duk sun zama kuraye akan 'yan uwansu. Ala ajsadihinna thiyabu, sai dai ga riguna kuma a jikinsu, ma'ana kuraye ne da riguna a jikinsu. An gane maganar da kyau ko? To don haka sai da addu'a. Bari mu karasa addu'ar sai mu tsaya. Da haka yake cewa faliqul habbi wan nawa, la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Sai yace antal awwalu, Allah kai ne farko, falaysa qablaka shay'un, babu wani bayan kai. An gane maganar da kyau ko? Kafin kai babu wani kafin kai. Wa antal akhiru, Allah kai ne ƙarshe, falaisa ba'adaka shay'un, bayan ka babu wani kuma. Wa anta zahiru, Allah kai ne sama, falaisa fawqaka shay'un, babu wani a sama da kai. Wa antal batinu, Allah kai ne ƙasa, falaisa dunaka shay'un, laisa dunaka shay'un, babu wani kuma a ƙasa da kai. Aqdi anna daina, Allah ka biya mana bashin da yake ake bin mu. Wa aghnina min al-faqri, Allah ka raba mu, ka wadatar da mu daga talauci. Wallahi ka riƙe wannan addu'ar, kaji.
Maganin talauci.
Na?
Maganin talauci.
Maganin talauci ce, gaskiya ne alaramma. Kaji dai ƙarshen addu'ar aka ce ka yi ƙoƙari ka karanta ta a bacci idan ka zo kwanciya. An gane magana da kyau ko? Daga ƙarshe ka ce aghnina min alfaqari, aqdi anna daina wa aghnina min alfaqar. Allah ka biya mana bashi sukan da ke kanmu, ka wadatar da mu daga talauci. Amin, amin malam. Saboda haka aje a haddace wannan addu'a jama'a. Akwai ta ɗaya wanda take kwatankwacin ta, in mun zo gobe insha Allahu ta'ala ita ma za mu karanta ta, saboda kowa ya je shi. Wannan sadaka ce bari uwa uba jama'a, an ba ku, kowa ya je ya ta karantawa, Allah zai yaye shi daga matsala. An gane magana da kyau ko? Saboda matsala talauci bala'i ne jama'a. Ka tashi ba kuɗin breakfast, ga ba mata, ga kayi fulo da jarka mana, eh, ana ƙoƙarin shan ruwa, tunaninka ina za ka samu kunu da ƙosai ko da mai sanyi ne. Allah ya sauwaƙe, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya fi mana. A ga akawun ɗin a marayu kamar yadda aka faɗa jiya, akawun name ɗin shine Abubakar Yaya Arabi, bankin kuma shine Unity Bank, account number kuma 0052120730, 0052120730. Wannan shine account. Akwai Muhammad Abubakar ya tura naira 500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Alhaji a Kalaye Sani ko Karaye Sani ne ko Karaye Sani ya tura da naira 10,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Muhammad Ibrahim ko ya turo da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Malam Usman ya turo da naira 1,000, Allah ya biya su da aljannar Firdausi. Akwai Abubakar Nafi'u ko Abubakar Nuhu ne ko Nafi'u Nuhu, to ya turo da naira 5,000, Allah ya biya shi da jannatul Firdausi. Akwai Malam Ahmad ya turo da naira 1,000, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna.
Akwai Bello Muhammad Abubakar ya turo da ₦200, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Akwai Hamza Jibrin ya turo ₦500. Akwai kuma Malam Haruna, babu second name, sun turo da ₦100, ya turo da ₦200 shi kuma da hida Hamza Jibrin. Muna addu'a da sauran wanda suka turo taimakon su, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda muke kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.